Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Arewa Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Mutuwar Kasko. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Mutuwar Kasko ya ƙunsa. Mutuwar Kasko, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Federal University Dutsin-Ma. Wata 'yar madaidaiciyar mota ce ta tsaya cikin filin sukul ɗin. Buɗe murfin motar aka yi, cike da takon ƙasaita take. Ta fito daga cikin motar. Baƙin gilas ɗin da ke manne da fuskarta ta cire. Tana bin sukul ɗin da kallo, kasancewar zuwanta ne na farko. Can ta tsinkayi wata murya na faman kiranta. Cike da murna ta ji an rungume ta, da sauri ta waigo tana yamutsa fuska. Da sauri ganin yadda duk suka rirriƙe ta, ta ƙara ɓata fuska ta ce, "Wai Bilki, da ke da Nawwara, wai yaushe za ku canza ne? Shi ya sa fa ban so zuwa sukul ɗaya da ku ba. Shi ya sa again na ce ku fara yowa gaba na bi bayan ku. Shi ne daga isowata duk kun bi za ku wani kaɗa ni." Ta idasa maganar tana ƙara bin sukul ɗin da kallo, yadda ta ga duk arna sun yi yawa a cikinta. Da sauri Nawwara ta ɗan sake ta ta ce, "Kai Surayya, ke fa akwai yarfa mutum wallahi. Mu fa murnar zuwanki ne ya sa kin ga ba mu san kowa ba a cikin sukul ɗin nan ba." Bilki ce ta amshe da cewa, "Kai gaskiya Surayya, da ba don mu ƙawaye ba ne tun na yarinta, da tuni mun bar ki da halinki. Akwai ki da murɗaɗɗen hali." Ganin kamar sun yi fushi ya sa Surayya cewa, "Ku fa daɗina da ku akwai saurin fassara mutum. Ni dai kun sani sai kuna haƙuri da ni. Sukul ɗin ce kamar bata kwanta min a rai ba." Ta idasa maganar tana tafiya kamar ba ita ta yi maganar ba. Ganin ta bi wata hanya ya sa da sauri Nawwara ta ce, "Surayya, ki tsaya, ba a cika bi ta wannan hanyar ba fa, tana da matsala." Ɗan dakatawa ta yi da tafiya tana waigowa ta ce, "To, sabon salo. Ai na ce dai ana bi dai ko? Kuma za ta iya kai ni inda nake so. Ina ce hakan ne." Ɗaga mata kai suka yi cike da ɗan tsoro. Bilkisu ta ce, "Don Allah Surayya, ki yi wa Allah kar ki bi ta wannan hanyar. Akwai tantiran makaranta da ke zama ta wajen nan. Duk sukul ɗin nan an san su kuma ana tsoron su. Ba wadda bai san tarihinsu ba." Surayya kuwa tsaki ta ja tana ci gaba da tafiya tana cewa, "Zan so jin tarihin me suka aikata har ake jin tsoron su. To daga yau za a sake kafa wani tarihin cewa ga wadda ba ta shakkar kowa, don ban ga wanda ya isa ya hana ni zaga ko'ina ko shiga wani waje daga cikin makarantar nan ba, in dai zuciyata ta so hakan." Ta idasa maganar tana shan wata kwana. Da sauri su Bilkisu suka rufa mata baya suna mamakin rashin tsoro da kafiya irin na Surayya. Ko da ta sha kwanar, idonta ya gane mata dandazon maza sun kai su bakwai. Sai zuƙar sigari suke, zuciyarta ta buga dum-dum. Dakewa ta yi tana tafiya irin ko a jikinta. Tana niyyar wuce su da sauri wani cikin 'yan iskan da ke zaune wajen ya ce, "Oga Goga, ga wata mai rabon shan duka ta biyo ta hanyarka. Me ya kamata mu yi mata? Don na tabbata an sanar da ita waye kai." Ya idasa maganar yana kallon Goge da ke kallon Surayya da wani salon iskanci ya ce, "Barni da ita, wannan daga gani kalar mu ce." Ya idasa maganar yana yin wata shegiyar miƙa ya nufi wajenta. Surayya kuwa ba ta yi aune ba ta ga mutum a gabanta. Ganinsa gab da ita kamar zai shige jikinta ya sa da sauri ta ɗan matsa tana toshe hancinta saboda warin giyar da yake yi. Wani murmushin gefen baki ya yi yana fiddo harshensa yana lashe bakinsa kamar tsohon maye, yana kallon gefe yana cewa, Da alama baki san ana tsoron biyowa ta nan hanyar ba ko? Kuma baki san waye Goga ba, baki binciki tarihinsa ba. Da mi da mi ya aikata har ya kawo wannan matsayin ba ko? Ya idasa maganar ya ware mata jajayen idonsa. Da sauri Surayya ta ɗan ƙara matsawa cike da ƙarfin hali. Ta dake tana aikawa da wata shegiyar harara, kamar idonta za su faɗi ta ce, "Waye kai kuwa in banda bawan Allah? Kuma an gaya min ina sane na biyo hanyar, tunda na ga ai ba wani ya gina hanyar ba. Kowa na da ikon wucewa." In kamun ta idasa maganar ya daka mata wata uwar tsawa da cewa, "Ke, 'yar gidan uban wace ce ke, ko 'yar gidan wace ce bata isa ina faɗa tana faɗa ba, ba a yo ta ba, kuma ba za a yi ta ba." Daidai lokacin su Bilkisu suka ƙaraso, suna tsaye gefe sai ba abin da jikinsu yake sai kyarma na tsananin tsoro. Goga ya buɗe baki da buɗaɗɗiyar muryarsa ya ce, "Kai gayu, ku ɗauko min ita, sannan ku haɗa da 'yan matan can." Wata irin zufa ce ta hanko ma su Nawwara, suna fashewa da kuka suna cewa, "Surayya, kin ga abin da kika ja mana ko?" Suna gab da isa inda su Bilkisu suke, Surayya ta saki wata iriyar dariya mai amsa kuwwa, wadda ta sa gaba ɗaya wajen amsawa. Dan gyalen da ke jikinta ne ya cire daga kanta, gashinta ya sauka har gadon bayanta ya rufe mata fuska. Ta duƙar da kanta, cike da mamaki su Nawwara ke dubanta. Goga kuwa dariyar shaƙiyanci yayi ya ce, "Mu za ki firgita da aljanun ƙarya? Kai ku ɗaga ta, bari na ɗauko ta da kaina." Da sauri wanda suka nufi inda Surayya take suka tsaya don ba ƙaramar girgiza su ta yi ba dariyar da ta yi. Ko dai Goga bai ji dariyar da kyau ba ne? Kamar fa ba ta mutane ba ce. Kai wannan dariyar ta fi ƙarfin mutum ya yi ta. Kamin ya kai gare ta, Surayya ta yi wata iriyar murya wadda kwata-kwata ba tata ba ce ta ce, "Da alama har yanzu Goga baka daddara ba, baka daina abin da kake can baya ba. Dama irin wannan yarinyar nake so ta zo, wacce bata da tsoro, da ita zan yi amfani na shiga jikinta, na ci ubanku hankali kwance. Ba zan taɓa kashe ka ba Goga, sai na gana ma azaba da sai ka gwammace mutuwa da rayuwa, tunda ka yi silar mutuwata, ni da wadda nake ƙauna." Wata irin zabura ya yi jin muryar wadda har duniya ta naɗe ba zai mance mai ita ba. Hantar cikinsa ce ta kaɗa, wata irin zufa ce ke hanko mai ko ta ina, sai zazzare ido yake. Su kansu wadda suke bi mai baya, ganin kamar suna shirin tserewa, ya sa ta ƙara sakin wata iriyar dariya mai firgita ruhin ɗan adam. Ta nuna inda suke niyyar guduwa da hannu. Dandanan wasu irin halittu suka bayyana masu mummunar kama, fuskarsu ba kyan gani, suna zaro zungureren harshensu, ga wasu zabga-zabgan bulalai a hannunsu kamar na ƙarfe. Umarni ta ba su kan su fara aiki. Ai ko ba shiri suka fara zabga musu bulalai. Wata irin azaba suke ji, ihu suke babu mai jin su. Ba ka jin ƙarar komai sai na ihunsu da ƙarar bulala. Juyawa ta yi tana shaƙa ma su Nawwara wani farin abu. Nan take wani nannauyan bacci ya sure su. Kanan ta sa hannunta ta shafe su ɓat suka ɓace daga wajen. Goga kuwa da ya yi suman zaune, ganin ta gabansa tana wata 'yar iskar dariya, gashinta ne ya yi baya, mummunar fuskarta ta bayyana, wanda ta sa Goga sakin fitsari ganin rabin fuskarta, naman da ke wajen duk ya zaizaye, tsutsotsi na bin wajen idonta. Idonta ya koma fari-fari fet, ko ɗigon baƙi babu. Bakinta wasu irin haƙora ne 'yan guntu masu masifar tsini, wani irin jini kalar ruwan ganye ke zubowa tana lashe baki. Nuna sa ta yi da hannunta, wani farin haske ya fito ya shigi Goga. Wata irin zabura ya yi, yana makyarkyata kamar wanda wutar nefa ta kama. Sai da ta ga ya wahaltu sannan ta saki wata iriyar dariya mai ƙarar gaske.
Sannan ta ɓace ɓat, sai dariyar da ta yi ce ta karaɗe lungu da saƙo na wajen. Wata irin amsa kuwwa dariyar ke yi kamar yanzu ne take dariyar. Su Goga kuwa ganin sun tsira, ba wanda ya tsaya ɗaukar wani abu, suka arce da mugun gudu, yadda ka san ita ce ta biyo su a baya. Ba su sauka a ko'ina ba sai a wani ruɓaɓɓen gida wanda suke kwana, kai da ka kalle su ka san sun jigatu. Wani daga cikinsu ya ce, "Kai oga, na kasa tuna miye ma ya faru a wajen, shin muryar wace ce muka ji ne?" Kowa shiru ya yi, don kwata-kwata kamar an yi musu yasa a cikin kwanyarsu, sun kasa tuna shin muryar wace ce ma suke da ainihin miye ya faru. Abin da ba za su manta da shi ba dai shi ne, sun san sun tare wata budurwa, ita kanta sun kasa tuna fuskarta. Share abin suka yi, don dukan da suka sha suka fara jinya, ba ƙaramar jinya suka yi ba. Suna wartsakewa suka koma fagen shashancinsu. A wajen su Surayya kuwa, tsintar kansu suka yi a gidan da suka kama na wajen makarantar, a cikin ɗaki sai sharar bacci suke. Ko da suka farka ba su kawo komai a ransu ba, don kwata-kwata su ma ba a ba su damar su tuna wani abun ba. Zaune Surayya take suna waya da Ammi, tana mata faɗan don me bata kira su ba da ta isa, ta sanar da su isarta. Ga shi kin sa mijinki cikin damuwa. Don kuwa Surayya na da aure, karatu ne ya kawo ta. An ɗaura auren ne a bisa sharaɗin sai ta gama karatu za ta tare. Zumburo baki Surayya ta yi ta ce, "Ammi, amma ba sai ya kira ni ba, sai ya je ya tada miki hankali. Yana ganin ke kaɗai kika rage min. Allah sarki Daddy na, Allah ya ji ƙansa da rahama. Ina kewar Daddy." Ta idasa maganar wasu hawaye na neman kubce mata. Ita kanta Ammi cikin raunin murya ta ce, "Kin ganki ko? Za ki sa zuciyoyinmu karyewa. Abin da nake so da ke yanzu, shi Sadiq mijinki ya sa an samar mai aiki a nan sukul ɗin taku. Zai rinƙa koyarwa har ki gama. Don saboda ke ya sa a samar masa aikin nan." Cike da kiɗima Surayya da ɗan kishi-kishi ta ce, "Amma Ammi, miye da sai ya zo nan? Wallahi Ammi kar ki ga sukul ɗin, duk arna sun fi yawa, ga 'yan mata wanda kwata-kwata ba su da kintsi, bare kamun kai. Ɗaiɗaiku ne za ki ga yarinya ta zauna ta yi abin da ya kawo ta. In kamun ta idasa maganar Ammi ta tare ta da cewa, "Kin fa san waye mijinki, kin san ya fi ƙarfin ya zauna yana koyarwa, kin san waye shi a ƙasar nan, ke ma Allah ne ya inganta rayuwarki, kuma ya dasa masa soyayyarki. Kin manta irin wahalar da kika sha na soyayyarku, aka rasa wa zai furta yana son wani cikinku, shi girman kai, ke ma haka. Duk da ya kasance ɗan uwa a gare ki, duk sadda ya zo gidan nan don ke yake zuwa, amma sai ya wani share ya yi kamar ba don ke ya zo ba. To ta ya za a yi mai irin wannan hali kike zaton ya kalli wata mace wadda ma yake son ki, ke kin san hakan ba zai yiwu ba." Kunya ce ta kama Surayya, yadda Ammi ta fahimci kishi ke damunta. Ammi ta ƙara mata faɗa a kan cewa, "Surayya, ki kama kanki, kar ki ga cewa ai ga ku waje ɗaya, ki basa kanki, tun kan a kai ki ɗakinsa, ki kankaro ma kanki daraja again, kuma ki kama kanki. Kin ga ke matar aure ce, ko da yake tunda Sadiq na kusa, na san shi ma da ɗan banzan kishin tsiya. Dole na san zuwansa zai kafa miki dokoki. Ni wallahi ya yi min daidai ma da ya biyo kin." Ta idasa maganar tana sauraron yadda Surayya ke zuba shagwaɓa. Ita fa za a takura mata. Bayan sun yi sallama da Ammi, su Nawwara da ke yankan kayan miya sun ɗora abinci. Bilki ta ce, "Ai wallahi Ammi gaskiya take faɗa miki. Ni Sadiq ya min daidai da ya biyo bayanki. Ni dama na san Allah tsawon shekarun nan ba zai iya haƙurin rashin ki ba. Bare baya ganin ki." Surayya ta ɗan gyara zama a kan katifar da take ta ce, "Ni ba wannan ba, kawai dai sukul ɗin nan akwai ƙura.
Don na rantse duk wacce ta shiga harkar mijina, kun san Allah zan iya mata koma miye, in dai akan Sadiq ne, don haka za a sha kallo wallahi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu kasance.